الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya sake hada mu a wannan yammaci ko wannan dare, yammacin Juma'a, daren Asabar, 21 ga watan Rajab, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam shekara 1442, kuma 5 ga watan uku shekara ta 2021. Allah ya damu a wannan majalisi mai albarka da muke karatu a cikin wannan littafi, Hadis Salafus Salih fi Tarbiyatil Abna, wato littafi da ke bayani akan shiryatarwar magabata na ƙwarai wajen tarbiyyar 'ya'ya, na babban malami Muhammad ibn Ramzan Ali Tami Alhajiri. Allah ta'ala ya masa rahama. Wannan shine darasi na biyu cikin wannan littafi na ko. A karatunmu da ya gabata mun ji tun daga muƙaddima har zuwa inda malam ya kasa mana tarbiyya gida biyu, ya nuna akan cewa malamai sun rubuce-rubuce da dama dangane da abin da ya shafi tarbiyya. Ya ce amma a wannan littafi zai ba da muhimmanci akan wato a tarbiyya bit ta'asis, yanda ya gaya mana tarbiyyar nan nau'i biyu ne. Akwai tarbiyya bit ta'asis, wato tun daga tushe da asali, sannan kuma akwai na biyun, shine bayan mutum ya riga ya tsinci kansa a rayuwa, idan iyali ne ma an riga an yi, in haihuwa ne ma an riga an hayayyafa, to ya za a yi shi kuma a gyara? Saboda haka a karatunmu da ya gabata malam ya ɗan gogi matsalolin guda biyu, inda ya ba da mahimmanci akan abin da ya shafi shi foundation na tarbiyya ɗin, inda ya kwaɗaitar akan abin da ya shafi zaɓen mata na kirki. Mun kwana a daidai gabar da malam yake tuna mana cewa bayan iyaye kuma akwai wasu fagage da suke taimakawa wajen tarbiyya, inda ya kawo misali gida, masallatai, anguwanni da sauran kafofi ma na sadarwa. Daidai wannan gabar muka kwana, da fatan abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya gafarta mana, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke faɗa da abin da ake faɗi mana. Abu na gaba mala ya ce namazajin min tarbiyatil anbiya'i li atba'ihim, wato ga misalai da zai ba da na tarbiyyar da annabawa suka yi wa mabiyansu. Mala ya ce walau ta'ammalna fi wasaya Luqman libnihi lawajadna ihtimaman baligan fi amr al-i'tiqadi ko fi amr al-i'tiqadi. Mala ya ce da za mu lura da kyau da wasiyoyin da Luqman al-Hakim wato yayi wa ɗansa, inda Allah ta'ala ya ba mu labari a cikin suratul Luqman, ya ce walaqad atayna Luqman al-hikmata, ya ce an ishkur lillah. Hakika mun baya Luqman hikima, shi yasa man aka ce mashi Luqman al-Hakim. Allah ta'ala ya umarce shi da godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala akan wannan ni'ima da ya masa na wannan hikima ɗin da kuma ma baiwan ‘ya'ya da Allah ta'ala ya bashi. Malam ya ce wanda ya kalli irin wannan tarbiyya da shi Luqmanu, ina kaucewa cewa annabi, wato da shi Luqmanul Hakim ya yi wa ɗansa ko yake wa ɗansa. Malam ya ce idan muka lura da wannan tarbiyyar lawajadana, Wato da mun samu ihtimaman baligan, kula da ba da mahimmanci wanda ya kai makura, fi amril i'tikadi, wajen abin da ya shafi al'amarin tauhidi, al'amarin abin da ya shafi i'tikadi, abin da ake son a cusa a zuciyan yaro tun asali na janibin abin da ya shafi Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Haithu qala, inda shi Luqman yake ce wa ɗansa, ya bunayya la tushrik billahi inna shirka la zulmun azim. Yace ya bunayya, ya kai ɗan ɗana, la tushrik billahi, kada ka hada Allah da wani, kada ka yi wa Allah shirka. Inna shirka la zulmun azim, lallai shi shirka zalunci ne wanda yake babba, zalunci ne mai girma. Asalin zalunci shine ɗaukan hakkin wani a baiwa wani, ko ƙwace hakkin wani, wannan shi ake cewa zalunci. To a cikin haƙƙoƙa mafi girma da ke wuyan ɗan adam babu kamar hakkin Allah. Hakkin Allah kuma a wuyar mu shine mu bauta mashi shi kaɗai, kada mu haɗa shi da kowa. Kamar yadda annabi ya ce wa Mu'adh ɗan Jabal, atadri ma haqqullahi 'alal ibadi wa ma haqqul ibadi 'ala Allah. Yace ya kai Mu'azu, ko ka san menene hakkin Allah akan bayi, kuma menene hakkin bayi akan Allah? Mu'azu ya ce ban sani ba, Allah da manzansa ne kaɗai suka sani. Sai ya ce hakkin Allah akan bayi an yi abuduhu fala yushriku bihi shay'a, su bauta masa kar su haɗa shi da kowa, kar su haɗa shi da komai. Su kuma hakkinsu akan Allah shine kare azaba ga duk wanda bai haɗa shi da komai ba. Ina fata mun gane wannan. Yana da matuƙar muhimmanci ya zan abu na farko da za a dasa a zukatan yara shine tauhidi, yarda da Allah. Ka ba a bauta ma kowa sai Allah, kuma ba a jin tsoron kowa sai Allah. Babu mai badawa sai Allah, kuma babu mai hanawa sai Allah. Kuma rabon kowa Allah ya riga ya tsaga ya bashi. Ina fata mun gane. Malam ya ce wa kadhalika annabi sallallahu alaihi wasallam, haka nan za mu samu ba da mahimmanci ƙwarai wanda ya kai matuƙa akan tauhidi ta wajen janibin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam fi wasiyatihi ibn Abbas, wato wajen abin da ya shafi wasici shi da yawa Abdullahi dan Abbas, Allah ta'ala shi kara masa yadda. Yace ya gulamu inni uallimuka kalimatin ihfazillaha yahfazka ihfazillaha tajidhu tujahaka idza sa'alta fas'alillaha wa idza ista'anta fasta'in billahi wa'lam anna al-ummata law istama'at ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka ولو اجتمعوا على أن يضروك بشيء لم يضروك إلا بشيء قد كتبه الله عليك رفعت الأقلام وجفت الصحف. Wato annabi ya ce wa Abdullahi dan Abbas, ya gulam, ya kai yaro. Idan an ce gulam, kaga ana maganar yaron da bai isa mafarki ba, yaron da bai balaga ba. Kaga tarbiyya bita shi ake tun yaro na ƙarami. Ya ce inni u'allimuka kalimatin, zan sanar da kai wasu kalmomi. Ku kalli uslubin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai da ya kira shi ko ya gulam, dan ya jawo hankalinsa, ya tattaro hankalinsa waje guda. A maimakon ya fara isar mashi da saƙon, sai ce inni u'allimuka kalimatin, zan sanar da kai wasu kalmomi. An sake tattaro hankalin shi waje guda. Sannan sai aka fara gaya masa kalma, sai aka ce ihfazillah, ka kiyaye Allah. Ya ne kiyaye Allah? Ka kiyaye dokokin Allah cikin abin da Allah ya ce ka aikata da abin da Allah ta'ala ya hana ka kiyaye. Shine ma'ana ihfazillah. Allah ya ce ayi sallah, ka tsare sallah. Ya ce ayi azumi, a tsare azumi. Allah ya ce a biyayya ga iyaye, a yi biyayya ga iyaye. Allah ta'ala ya ce a girmama manya, a girmama manya.
Allah ya ce a daina ƙarya, a daina ƙarya. Allah ya ce ai kaza, a rinka kaza. Idan kai wannan ya ka sai Allah ya tsare rayuwarka duniya da lahira. Da fata mun gani. Ashe kiyaye dokokin Ubangiji shi ke sa, ko na ce tsare dokokin Ubangiji shi ke kawo tsaro a bayan ƙasa. Haka ne? A sanadiyyar rashin tsare dokokin Ubangiji sai aka fada cikin rashin tsaro. Ihfazillaha yahfaz. Ka kiyaye Allah sai Allah ya kiyaye. Ihfazillah ya sake gaya masa, ka kiyaye dokokin Ubangiji, tajidhu tujahaka, za ka samu Allah a gabanka. Duk abin da ka sa a gaba, Allah ta'ala zai taimake ka. Bi ba da tajidhu tujahaka bil auni wan nasr. Allah zai taimake ka, Allah zai baka nasara, Allah zai kawo maka ɗauki, Allah zai kawo maka gudunmuwa a cikin duk abin da ka sa a gabanka. Amma sharadi sai ka kiyaye dokokinsa. Wannan fa gulamu ne ake gaya wa dan tun yana yaro ya taso da tsoron Allah. Sai ce idza sa'alta, idan za ka yi tambaya, idan za ka yi roƙo, fas'alillah, ka roƙi Allah, nema a wajen Allah. Duk abu yaro ya fahimci wannan. Idza sa'alta fasal. Kaga tun daga nan ana nuna ma yaro tun yana ɗan ƙarami mahimmancin addu'a da dogaro ga Allah. Shi yasa idan yara suna bubbuga sallah su tashi su koma filin ƙwallo ba tare da wani azkar ba, sai a sa kai tsaya ya addu'a. Mai ka faɗa da ya kare sallah, a gaya masa annabi baya juyawa in yi sallah sai istighfar, astaghfirullah, sai Allahumma anta salam wa minka salam, tabarakta ya zal jalali. Ko a koya masa kaza, a koya masa kaza. Koya wannan ta hanya biyu, ta hanyar ka gaya masa, ta hanyar kuma ya ga kana yi. Sannan ya buɗe ƙofa ya shigo ɗakin ka, yi sallama ya ji shiru, sallama ya kuzo sai ga ka ɗaga hannu. Me kake? Kana roƙon. Ce baba me kake? Ce ina addu'a. Zauna. Kaga ya gani a aikace. Idza sa'alta fas'alillah. Duk abin da zaka nema ka roƙi Allah. Akwai wasu abubuwa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya bare a hannunsu, babu wani hikima, babu wani wayo, babu wani dabarar da za ka yi ka samu. Akwai kuma wasu abubuwan da Allah ta'ala yakan sa wani ya baka, asalin abin daga Allah ne, amma Allah ta'ala ba zai miƙo maka kai tsaye kai da shi ba, sai sanya a hannun wani, sai cusa mu wani tausayinka, sai cusa mu wani ƙaunarka, ko kuma ma ya tilasta ma ko da maƙiyinka ne ya ce ya baka. Haka ne. To cikin irin waɗannan abubuwan da ɗan adam na iya maka, in ka dogara ga Allah, ka roƙi Allah, to sai kuma ka tashi ka je ka nema. Ko? Ka roƙi Allah sa ka ci jaraba. Ko? Ka roƙi Allah ta'ala sa ka roƙi, duk in ya gama sai ka ce to kuma ka yi ƙoƙari ka je makaranta. Ko ba ka rinka muraja'a, ka rinka kaza ka sai gane biyu ake hada. Haka ne ko? Sai gane idan an yi addu'a an roƙi Allah, to dalili ne na kuma duk abin da ka sa gaba na karatun sai Allah sa ka gane. Ko ba ka? Sai Allah ta'ala taimake ka. Abin ko da Allah ta'ala ya riƙe bai sa a hannun kowa ba, to a roƙe shi kai tsaye, ba a nema wajen wani. Lafiya ko Allah ta'ala ke ba. Kada ko da kun je asibiti za mu je neman taimako ne, shi da Allah ta'ala ya sa a dace. Shi yasa ma idan zai sha magani in gaba sai ka ce to ka ce bismillah. Ko ba ga eh gane cewa a'a ba wai maganin ba ne, shi dama magani zai magani, Ko? Za mu jarraba mu. Sai ce bismillah. In ya gama sha ce to ka ce alhamdulillah. To tun ma abin ka, tun kafin a zo ga wannan matakin ma, ai dama yana da ilimin kanka na ciwo, kama mashi kan. A ina jin man karanta a baki. Menene ma ake faɗa idan an mutum na ciwon kai, in yaro na ciwon kai ne? Ya yake?
A'udhu billahi, bismillah.
Idan mutum yana fama da ciwon kai, sai a yi yaya?
min sharri Ta'wiz.
Na? To ciwo.
Kama kan sai ka ce as'alullahi azim rabbal arshil azim an yashfihu.
Allah ya gaba da wala. Allah ya gaba da wala.
A'udhu billahi min sharri ma ajidu wa uhadhiru.
Ka ji ko?
Shi ma na yi
Na?
Karanta mana.
Malam ana zai ce me? A riƙe kan in kai ne. In ba kai ba ne ba. Sai a dafa wurin. Sai a ce me? Sai a bismillah. A ce bismillahir rahmanir rahim. Ai, na'am? Bismillah, bismillah. Ko? Sau nawa?
So uku.
Sau nawa? Na? Sau nawa? Sau uku. Sannan sai kuma a ce?
So bakwai ne.
Ka ji ko?
So bakwai.
Ok, sau bakwai ne? Shi bismillah?
Eh.
Ka ji wani?
Bismillah uku.
Ai.
Wancan addu'a so bakwai. Bismillah sau uku. A'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma tajidu wa tuhadiru so bakwai.
Wato abin da nake so mu gane, bismillah ne sau uku.
Ƙwarai kuwa.
Haka ne ku shi yake da baki. Shi kuma addu'an sau nawa?
So bakwai.
So bakwai. Sai a ce me?
A'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma tajidu wa tuhadiru.
To.
Idan za ka yi maulidi.
In kai ne akan ka ba.
To, a'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri
wa qudratihi ma tajidu in za ka yi maulidi.
To ba zai zama u'izuka ba kenan?
Mabni lil majhul.
Yadda abin yake.
Idan za ka yi wa kanka, sai a'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadiru. In za ka yi wani, u'izuka bi izzatillahi, u'izuka bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma tajidu wa tuhadiru. So na sai ka dawo wajen. Bismillah, bismillah, bismillah. Sai ka dawo. U'izuka bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma tajidu wa tuhadiru. U'izuka bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma tajidu wa tuhadiru. U'izuka bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma tajidu wa tuhadiru. Ko? Duk ya saba irin wannan. Ko ba haka ne? Ya hada da wannan, ya zo zai sha ABC. ABC na magani. Ko gane ko? Sha, sai ka ce bismillah ko? Da bismillah. Ya gane dai Allah ta'ala shi ke da tasiri, shi ke warkarwa ba magani. Mun gane? Mu dawo, idza sa'alta fas'alillah. In za ka yi tambaya, in za ka yi roƙa, ka roƙi Allah. Wa idza sta'anta, in za ka nemi taimako, fasta'in billah, ka nemi taimako ne a wajen. Shi ma neman taimako nan ya kaskashi biyu. Akwai taimako a wanda yake makadur ne na ɗan adam zai iya, ko ba gani ba? Akwai abin taimakon da rashin abin taimakon da ba wanda zai iya maka sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan wa'alam, ku sani annal ummata, ku sani, kuna jin wannan? Al'umma law ijtama'at, da za ta haɗu gaba ɗaya, ala an yanfa'uka bi shay'in, akan suna son su amfane ka da wani abu, La yanfa'uka in lam yanfa'uka illa bi shay'in qad katabahu Allahu laka. Ba za su iya amfana ka da komai sai da abin da Allah ya rubuta maka, sai da abin da Allah ya rubuta maka. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. Shi yasa kun ga can wancan da ya maka kyauta, wancan likitan da ya abin nan na magani ko ya ba da magani, wane ne ya ƙaddare ya baka magani? In al'umma gaba ɗaya gatanka ne, baka ga in ka me yasa ba ana mutuwa ba? Ko ba ana mutuwa ba? Kana son mutum, kana ganiyan son shi, in lokacin shi ya sai tafi. Akwai wani wanda ya sai da shi? Kenan kaga akwai idan al'umma gatanka ne duka, kowa yana son ya taimake ka, ya ga ci gabanka, idan Allah bai rubuta maka ci gaba ba, ba za ka taɓa ci gaba ba. Shi sa ka nema wajen mai duka kawai. Kana neman kuɗi, nema wajen Allah. Kana neman mulki, nema wajen Allah. Kana neman kaza, ka nema wajen Allah. Mun gane wannan ko? Sannan ya ce wala wishtamu, da al'umman gaba ɗaya za su haɗu ala an yadurruka bi shay, suna son su cutar da kai da wani abu ne. Kun gane? Eh, suna son su cutar da kai da wani abu. Lam yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk. Ba su isa su cutar da kai da wani abu ba sai da abin da Allah ya riga rubuta a kanka. In Allah ta'ala ya kaddari wani abu zai same ka ta sanadiyar wani, ba wanda ya sai tunkure maka. Idan Allah ta'ala ya kaddari wani abu zai shigo hannunka, ɗaukaka ko abin nan, ta sanadiyar wani, duk baƙin cikin wani, kamar yadda Bahaushe kan ce da kuma baƙin cikin tanda sai an ci waina ku. Wannan wajen tashbihi ne Bahaushe. Dukkin shi da kai, in dai aka toya sai ka ci, ko ba ka ne? Wannan yana nuna duk inda mutum ya kai da kinka, in Allah ya ce ɗaukakan ka na ƙarƙashin shi ta sanadiyyar shi, wallahi sai ya daga ka ya koma ta cizon yatsa. Ai an taɓa samun malamin da ya rantse ya ce wani ɗalibi ba zai ci jarabawa shi. Ɗalibi ya ce, malam, ai Allah shi ke ba da maki, Allah ta'ala shi ke sa a ci. Ce ma jama'a gani. Ana nan ya ɗauki lamban ɗalibi ya sagale. Aka zo aka yi jarabawa, ba fefan da yake nema irin fefan yara. Ya kace-kace da fefan, ashe lamban wani ya ɗauka. Jarabawa ta fito, yaro sai ga A. Ko ya je ofis ya ce, malam, na zo in godiya ne. Yana ganin kamar wasa. Shi kuma wancan da ya ce aka sauke ya kama ka malam.
Mala ya shiga uku.
Ya kai shi ƙara da ya ci jarabawa ya sauke mishi.
Ya shiga uku.
Ya kwaci kan shi da ƙyar. Kuma yaro ya wuce. To kaga inda Allah yake ikon shi. To ka yadda Allah ta'ala shine ke ɗagawa kuma shi ke saukewa, shi ke badawa kuma shi ke hana. Kaga wanda ke da wannan imanin ba zai taɓa san rashin lafiya ta zazzaɓi ko ciwon ƙafa ko ciwon ciki ko ciwon baya, tunanin shi da farko ya fara tunanin an sa mashi hannu ne. Wanda ke da imanin in Allah ta'ala ya nufe ka da cuta zai same ka, za a ruɗe shi da wannan? Ai sai ai na wani ustaz ya ce, wani ya ce sai na ga bayan ka, ya ce wallahi sai na juya. Ya ce in na juya fa kam za ka gani. Da zan yaro ya tashi da irin wannan aƙida. Kaga tun daga farko ba, tun yara suna ƙanana fa ake cusa musu gurɓataccen aƙida.
Ya fara ƙiriniya, ya ce ai antinsu ne ta sa musu hannu, gashi nan bai zuwa makaranta. Ko tun yana ɗan yaro a koya mashi ya da magana da ƙin ƴan uwan shi da ƙin uwan shi. Ko ba gani? Abin da ke faruwa a gidaje ke. Uwa ba ta da kula, ba ta sa ido, wannan tana kaf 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 da 'ya'ya. Ita ta tsaya ta koyi darasi wajen wancan taki, sai baƙin hasadar tsiya. Saboda haka yaro tun yana ɗan ƙarami an sa mishi ƙin ɗan uwan shi, an sa mishi ƙin uwar shi, ƴar uwar uwar shi, an sa mishi ƙin dangi. Saboda kullum abin da uwar shi gaya mishi ba a ƙaunar, ka san a gidan nan ba gata kake da shi ba. Wasu mafi yawancin gidaje mata ke rikita shi. Allah shirya mana. Ya ce idan mutane za su haɗu gaba ɗaya suna son cutar da kai da wani abu, ba su isa cutar da kai ba sai da abin da Allah ya rubuta a kanka. Ya ce rufi'atul aqlam, alƙalamin da aka yi rubutun da shi an riga an ɗauki alƙalami. Tun daga ran da aka halitta sama da ƙasa, kai kafin halitta sama da ƙasa, hadisi ya tabbata abin da Allah ta'ala ya fara halitta shine alƙalam, alƙalami. Da ya rubuta, ya halitta alƙalami, ya ce mishi uktub, ce kai alƙalami rubuta. Ya ce me zan rubuta? Ya ce ma Allah, me zan rubuta? Allah ce uktub ma huwa ka'inun ila yawmil qiyamah, ka rubuta duk abin da zai zan daga nan har tashin kiyama. Na ba da mun gane. Ya rubuta za a haifuwa ne ranar kaza ga watan kaza, zai makaranta, zai kaza, zai gama, zai aiki a waje kaza, zai bari, zai koma waje kaza, za a kore shi aiki, zai samu promotion ko ba haka ba, zai kuɗi, zai talauce bayan kuɗin, zai sake yin kuɗin, zai mutu bai da kuɗin. Duk an gama wannan. Ko ba gani? Zai zama malami, zai zama attajiri, zai zama wane, zai zama wane, zai zama wane, duk bi katbi rizqihi wa amalihi wa ajalihi wa saqi wa shaqiyun. An gama. Shi yasa kawai in kai ne ma baka zama kamar ma Allah. Shi yasa barawo sauri garaji yayi, ya gajin haƙuri ne, ko bai sata ba zai kuɗin. Ko ba ka ba? Wallahi ai wato gajin haƙuri ke damu. Kuma duk wanda ya haƙuri bai kai ga biyan buƙata ba, a kaɗan yi. Allah taimake mu. Saboda haka idan Allah ta'ala ya riga ya rubuta za ka zama za ka rufe atil akalam, an riga da aka gama rubuta ɗaga alƙalamin, wajabfatis suhuf, fallar takardar ta bushe. Saboda haka ba wani corruption da za a yi, an gama. Allah ta'ala ya taimake mu. Wa aidan fi wasiyatihi sallallahu alaihi wasallam li Abi Dharr, haka nan kuma a cikin wasicin da manzala ya Abi Dharr, shi ma akwai ihtimamin bil aqida, akwai kula da ba aqida muhimmanci, wa bil akhlaqi, kuma akwai kula da ba ɗabi'u muhimmanci, wasuluki, kuma akwai kula da ba shiga tsari shi ma muhimmanci. Yace da shi ittaqillaha haythu ma kunta wa atbi as-sayyi'ata al-hasanati tamhuha wa khaliqin nas bi khuluqin hasan. Manzala ya ce ma Abu Dharr ittaqillah, ka ji tsoron Allah haythu ma kunta, a duk inda kake, haythu zarfu ne, a ko ina kake ka kiyaye dokan Allah. In ma kana tunanin wani bai ganka ba, shi Allah yana ganin ka. Ko ba gani? Ittaqillaha haythu ma kunta, ka ji tsoron Allah a duk inda kake. Ka ɗauki azumi ɗan yaro, ka shiga bayi za ka sha ruwa ba mai kallon ka, ka tuna Allah yana kallo na. Haka ne? Ka ɗaga matashin mama za ka yi mata aika-aika da ɗan canjin ₦5 ɗinta ₦10, ka tuna Allah yana kallon ka. An fito da abinci da kai da ƙaninka.
Da ɗan tsokoki a sama, kar ka kwashe ka cinye ka hana kananka, Allah yana kallon ka. Ko? A uwarɗakan mamanka Allah yana kallon ka? Eh? Yana kallon ka? A uwarɗaka ba? Don ka shiga ƙarƙashin gado ba? Kaji yaro ya ce yana kallo na. To haka ake so yaro, ittaqillaha haythu ma kunta. Haka annabi ya ce ma Abu Dhar, ka ji tsoron Allah duk inda kake. Sannan wa atbi sayyi'atal hasana. An sani ɗan adam duk inda ya kai da taka tsantsan ɗin shi, wata na sai ba daidai ba. Ko ba ga sai kuskure ya zo, to ya bi kuskuren nan da kyakkyawa. Menene kyakkyawa na kurkusa? Istighfari. Ko ba gane? Kyakkyawa na kurkusa da ka saba ma Allah ka gane kai sabo, ce astaghfirullah. Me yasa kuke kallon annabi yana juyewa sallah sai ce astaghfirullah? Saboda shi zunubi in yi mutum katutu yakan hana Allah ya karɓi aikin shi ma. Yana kuke ganin mafi ibadu wanda suke muhimmai in an gama sai a ce a istighfari. Ka dubi aikin haji. Ko ba gane? Thumma afidu min haythu afada an-nas, sai ce mi? Wastaghfirullah. Dubi wani hikima na Ubangiji. An gama ibada ne, to a hada da istighfari. Ta yi a cikin ibada akwai halal, akwai ƴan matsaloli da aka samu, to ai istighfari da ibada ya samu shiga. Sallan da kai ana so ne idan ka zo sallah ka fuskanci Allah shi kaɗai, baka tunanin komai ko baka tunanin kowa sai Allah. Amma ka kabbara harma, ga ka kaje kasuwa, ga ka a shago, ga ka ofis, ko? Kaga sallah yana maka, ana gama zaka ce astaghfirullah, waɗannan tunanin da waɗancan abubuwan da na yi dan Allah na tuba, Allah ka yafe. Mun gane? Allah ya taimake mu. Wa atbi sayyi'atal hasana, ka bi kyawawan ayyuka akan munana, tamhuha. Albarkacin kyawawan nan da dai sai ya shafa munana. Innal hasanati yuzhibna sayyi'at, zalika dhikra lidh-dhakirin. Kyawawan aiki na tafi da munana. Wa hakaza wasayahu sallallahu alaihi wasallam. Haka nan wasiyoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam li umma, ga al'umma, fi janibil i'tiqadi, wajen janibin abin da ya shafi wato i'tiqad, wato ƙuduri, abin da ya kamata ko ya jaba mutum ya sanya a kulla a zuciyar shi. Fa hadhihi wasaya, kaga waɗannan wasiyoyi, min haythu tarbiya, ta ɓangaren abin da ya shafi tarbiya, laha atharun kabirun, tana da tasiri, tana da asali wanda yake mai girman gaske. Wa aidan, hakan nan kuma, kana sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yahtamu bi ta'limi ummatahu, yana ba da kula wajen karantar da al'ummansa al-ibadat, ibadoji ne yau da kullum, min salatin, na sallah ko? Saboda annabi ya koya mutane sallah, sai da ya hau kan mimbari, dan ma wanda ke bayan sahu can ya hango shi, ko ba haka ba ne? Ya nuna musu yadda za su yi sallah tsaf. Da ya gama ya ce, na yi haka ne don ku yi koyi da ni, ku koyi sallan ku wajena. Wasiyamin, haka nan ga azumi, gashi nan muna fuskanta. Malamai sun rubuce-rubuce ahwalin nabi sallallahu alaihi wasallam fi sawm, yanayi da ɗabi'un manzon Allah cikin watan azumi, sifati saumin nabi, sifar azumin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa nahwi dhalik, da makamantan irin waɗannan. Wa min dhalika, na daga cikin irin waɗannan misalan, ta'alimihi li ibn Abbas, wato koyarwar da annabi wa ɗan Abbas, Allah ta'ala shi kara mashi yadda, huwa fi salati, yana cikin sallah. Qala Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu, Abdullah dan Abbas Allah ta'ala shi kara mashi yadda ce, bitu inda khalati Maimuna lailatin, فقام النبي صلى الله عليه وسلم من الليل، فلما كان في بعض الليل قال قام النبي صلى الله عليه وسلم فتوضأ من شن معلق وضوءا خفيفا.
Wa qama yusalli fatawadda'tu nahwan mimma tawadda'a, thumma ji'tu faqumtu an yasarihi fahawwalani faja'alani an yaminihi. Shahid kenan. Abdullahi dan Abbas ya ce wata rana bittu inda khalati Maimuna, naje na kwana a wajen innata Maimuna, ‘yar uwan mahaifiyarsa, tana aure da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya so ya je gidan tun yana ɗan yaro, abin da ya kai shi kawai ya ga aikin dare na manzon Allah. Har ma yana ba da labari, annabi ya kwanta a tsawon gadon shi, aka giya shi a gefe a faɗin gadon. Dare na yi, dare ya tsala, sai ga annabi ya tashi tsam, ya taso daga shimfiɗa. Bari in gyara, ba in ce gado ba, shimfiɗa. Kun gane ko? Ya tashi, akwai ɗan gora ko ɗan tulu yana rataye cike da ruwa. Annabi ya je ya ɗauki goron a hankali, ya fita ya zaga bayan ɗaki, ya dawo ya yi alula. Ɗan Abbas sai da ya ga yadda annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi, shi yasa mana yake ce mana da annabi ya tashi fata wadda'a, sai je alula min shannin mu'allakin, daga wani gora ko wani ɗan roba wanda ke rataye a ɗakin, wanda wannan shan abin nan kamar yanzu yadda ake irin ɗan goron nan wanda ake mai ɗan hannu da ake rataye shi ɗin, to na fata. Annabi ya alula wudu'an khafifan, alula mai sauƙi. Ya ne alula mai sauƙi? Yabdu bai cika alulan yayi uku uku yanda ya saba. Wa qama yusalli, sannan sai ya tashi yana sallah. Da na ga ka fata wadda'atu, ni ma sai na tashi ne alula nahwan min wudu'ihi, kwatankwacin alulan manzon Allah. Ai ba zai iya yin 100% ba. Ko sai ya ce sai na yi alula nahwan, na kwatanta na kamar alulan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun maji ito, ni ma sai na zo, faƙumtu an yasarihi, da na zo sai na tsaya a hagun manzon Allah. Fahawwalani, ko annabi da ya sa hannunsa mai albarka sai ya dafa kaina, sai ya juyo da ni, faja'alani an yaminihi, sai ya sanya ni a damansa. Alhadith har zuwa ƙarshen hadisi. Shahid a nan, karantarwa da annabi ya yi mishi a nan karantarwa ne a aikace, a tarbiyyatu bil ishara kenan. Abin da ya kamata idan liman da mamu kwara ɗaya za su yi sallah, shi maman ya zan a daman liman ba a hagun liman ba. Haka ne ko? Shi kuma bai san yadda ake ba, sai ya zo ya tsaya a hagu. Kaga yana nuna maka kaifin hankali da basira da kuma sa idan Abdullahi dan Abbas ya ga yadda ake ibada. Da aka yi mishi, da ya tsaya a dama, annabi ya sa hannun shi sai hagu, annabi ya sa hannun shi sai ya jiyo da shi dama. Wannan shine karantarwar da annabi ya masa na ibada. Daga nan mu ma muka gane cewa idan za a yi sallah, ko da yaro za ka yi sallah, to hagunka zai, a damanka zai tsaya. Yara wanda ba su balaga ba, ƙananan yara suna da hukunce-hukuncensu. Idan yaro ƙarami an sa shi a sahu, ko za ka yi sallah da shi, ba zai je ko ina ba, ana haɗa sahu da shi. Za ba da magana. Amma yaron da idan yana cikin sahu ya ji algaita zai fita da gudu. Wannan musibar ma ba har manya, to bari dai mu ba da misali. Idan yaron da ke so in ya ji ɗan wasa, ɗan uwan shi yara na wasa, zai fita da gudu. Wannan ba a sahu da shi, sai a bar shi a cikin a masallaci ko abin nan da ya ta wasan shi, amma ba a sa shi a sahu. Kada ko ka sa shi a sahu, za a waye gari ne ya gaba abin shi. Daga nan kuma an samu ko sau an samu kafa. Ina ba da mun. Amma idan yaro ya iya tsayawa a sahu, an kabbara aka ce Allahu akbar, zai ce Allahu akbar. In an ce sami Allahu liman Hamidu, zai ce sami Allahu liman Hamidu.
A yi ruku'u, a yi sujada da shi, ba zai je ko ina ba. To ana haɗa sahu da shi. Idan kai kaɗai ne za ka yi sallah daga kai sai shi, zai ka sa shi a daman kai. Idan kuma ɗan ɗa tambarin yaro ne, ɗan shekara 1 ko 2, ya ga baba zai sallah, shi ma ya ɗauko hijabin maman shi. Ko? A shi wannan ke sallah, ka ƙyale shi duk inda yake. Mun gane wannan ko? Allah ya taimake mu. Wa hadha ta'limun minhu sallallahu alaihi wasallam ibn Abbas. Kaga wannan karantarwar manzon Allah ne ga Abdullahi dan Abbas. Wa huwa fi salati, kaga ma yana fa cikin sallah ne ma. A cikin sallan yana ba da darasi. Saboda baya halarsa a jinkirta bayani a daidai lokacin da akwai buƙatar bayani. La yajuzu ta'khir al-bayan li waqtin haja ko? Eh. To ina ganin tafi bi hada. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. In maka shiga ne na kamar da